Bismillahir Rahmanir Rahim. Ziyad, kashi na 49. Kallon ta Ziyad ya yi tare da ɗanyen murmushi kafin ya ce, "Duk kuna son ganin ta? Then work hard. Work hard," duk suka faɗa wurin auren haɗa bakin su. Ya faɗa, "Who is she da har sai mun yi working hard za mu iya ganin ta?" Murmushi yana kallon su ya ce, "What do you think she is other than money?" Duka grandma ɗin ta kai masa yana kaucewa, inda Yazid kuma ya yi dariya tare da faɗin, "But seriously, I'm so eager to know the lucky girl. Wa kake tunanin will be the lucky girl other than Jalila?" cewar grandma. Murmushi Yazid ɗin ya ce, "Really, the girl is cool, yeah." Duk kallon su ya kafin kuma ya ce, "Grandma, stop, stop it. Who told you cewar ina son Jalila kenan? Da gaske ne kana son nata kenan? Tunda babu wanda ya faɗa min, ni na fahimci hakan da kaina." Kallon ta ya tsaya yana yayi kafin kuma ya ɓata fuskar sai yana kau da kai. "I know it. I kaga yayi shiru ko? He loves her," cewar grandma din. "No, grandma, I don't." "To ai sai kuma kai koma dai menene, ai gaskiya za ta yi halinta. Mu dai namu ido ko ya kace, Yazid?" "Of course, granny, but do you really think da gaske yana son nata? I mean, ban ga hakan ta tare da shi ba fa." Kai ta dan gela ta ja kai ka ƙyale ja'iri mana. He is just trying to hide his feelings. Bai san na gano komai ne. Jin su kawai Ziyad din yake yi, bai kuma tanka musu ba, don kuwa shi bai gama dalilin da zai sanya shi son Jalila ba. Ya bani labarin komai daga cikin rayuwarsa, amma ya ɓoye min labarin soyayyarsa saboda baya son na sani, cewar grandma. "Maybe then the girl broken his heart," cewar Yazid. Kai kai, no way. I pretty know babu yarinyar da za ta yaudari boy wannan santalelen sauran. Ai duk wacce ta bar shi ya kuɓuce mata, ta tafka babban asara, cewar grandma cikin koda jikan nata. "Exactly, grandma. Then maybe da akwai abin da shi ya bar wa kansa sani. Ko ma dai menene, ai in ta yi tsami maji." Tashi Ziyad din ya bar musu cikin falon, inda duk suka bisa da kallo, kallon kuma na mamaki, gani yadda mood ɗinsa ya canza fiye da kullum. Faɗinsa ya koma yana zuwa ya zauna bakin gadon tare da kuma kafa wuri ɗaya da ido, yana mai damƙe hannunsa ɗaya. Sosai yanayin fuskarsa ya canza zuwa ɓacin rai, don kuwa ba zai taɓa manta yadda Umma ta ci masa mutunci akan dan ya so ‘yarta ba. Bai so Dina bane saboda wani abu nata, haka kuma bai ƙi ta saboda wani nakasu da ta samu lokacin da take kwance babu lafiya ba. Hasali ma ya sha haɗuwa da mata iri-iri a rayuwarsa, sai dai haɗuwarsa da Dina na ɗaya daga cikin tarihin rayuwarsa. Haka ne kuma yasa ba zai taɓa manta da ita ba. But a duk sanda ya nisa da cire ta daga cikin kwakwalwarsa, sai grandma ko Ziyad ko Yazid sun ɗauko masa maganar da zai sanya shi tunawa da ita. Ba ƙaramin fama ya sha ba wurin cire soyayyar Dina a ransa, shi kaɗai san halin da ya shiga. Ko shi a yanzu yana jin daɗin rayuwarsa without her, but bai san me yasa a duk sanda aka tuno masa ita yakan ji kunci da kuma ɓacin rai tattare da shi ba. Ya san ta yi masa nisa yanzu, haka shi ma ya yi mata nisa, tunda har ya yanke dukkanin wata alakarsa da family ɗinta saboda gudun sake tunano ta. He want to live a new life ba tare kuma he want to live a new life ba tare da Dina ɗin ba, but da wata daban. Dakatawa ya da tunanin da yake yi. Tabbas he want to live a new life tun da gashi nan cikin kuma new world din da babu Dina din ko any of her family. But ko da yake zai yi sabuwar rayuwa mance da ita da mance da ta baya, baya tunanin zai ji soyayya wata mace daban kamar Dina din. Tashi tsaye tare da zuba hannayensa cikin aljihu, ya hau yin Safa da Marwa cikin ɗakin nasa, yana mai tunanin yadda ya kamata ya tafiyar da rayuwarsa. Knocking ɗin da ya ji ne a bakin ƙofar sa ne ya sa shi dakatawa da tunanin da yake yi, kafin ya taka zuwa bakin ƙofar yana buɗewa tare da leƙa kansa. Wata kuyanga ya gani tsaye kanta a ƙasa, kafin cikin girmamawa ta fara faɗin, "Afuwan, babban yarima, na san ka haramta mana zuwa koda kusa da bakin ƙofar ɗakin kai ne." Kallon tsaf ya ƙare mata kamar ba zai magana ba, kafin kuma ya ce, "Mhm, dama Jalila ce ta ce ne mata iso zuwa gunka, na ce mata hakan ba zai yiwu ba." Limshe idanu Ziyad ya sake buɗewa cike da kuma kusa ya ce, "Let her in." Yana faɗin haka ya koma ciki ba tare da ya jira cewar ta ba. "What does she want again? I thought she fractured her leg." Ya faɗa haka ne yana mai kuma zama bakin bed ɗin. Bayan kamar mintuna 5 ya sake jiyo ƙarar knocking. Limshe idanu ya cike da kusa kafin kuma ya tashi ya je ya buɗe.
Idanu ya ɗan waro ganin ta tsaye tana yi masa murmushi. Kallo ya bita da shi tun daga ƙasa. Tana sanye ne cikin light blue ɗin gown. Fuskar ta ɗauke da light makeup ɗin da ya matuƙar amsar cute face nata. Inda kuma dogon gashinta da babu ko da ɗan kwali, kamar kullum ya sha style da gyara mai kyau wanda ya sake taimakawa wurin fito da tsantsar kyawunta. Da ƙyar iya ɗauke idanu a kanta, yana kuma wani irin murtuke fuska ganin yana neman ba da kansa a gabanta. Barin bakin ƙofar yana kuma komawa cikin ɗaki ya zauna kan couch da kuma ɗingishinta ta ida isa ta ida shigowa cikin ɗaki tana mai da ƙofar ta rufe. Dagowa yana kallon ta ba tare da ya ce mata komai ba. Ganin kallon da yake mata ne yasa ta faɗin, "I'm sorry, I know baka tsammaci zuwa na ba, but kafar tawa ta ɗan ji sauƙi ne, ina iya taka ta. Shi ne ce bari na zo na sake maka godiya, na gode sosai a kai." Kallon tsaf ya kare mata kafin kuma ya miƙe tsaye ya ce mata, "Thank you for what?" Ya faɗa yana kallon ta. Sun koyar da kai ta ganin yadda yake kallon nata, tana wasa da yatsa hannunta ce, Da ba dan kai ba, then Allah ne kaɗai ya san abin da Suraj zai yi min yau, saboda na san babu abin da zai hana shi aikata abin da ya faɗa ko fiye ma da hakan ma." Tausayi ta basa nan ya ce, "You don't have to worry, okay? I promise Suraj ba zai sake miki wani mummuna abu ba kuma." Kai ta jinjina cikin murmushin kanta a ƙasa. "I should be going now," ta faɗa. Kallon ta yayi kafin kuma ya jinjina mata kai. "Na ji grandma ta ce za ka yi tafiya gobe. Will you mind idan na haɗa maka chips cracker? I know you will love it. Za ka iya ajiyewa kana ci kullum, ba zai ɓaci ba." Dan waro idanu ya ce, "Really, really?" Tana ta kai ta ɗan jinjina masa nan ya ce, "Of course." Ta ce, "Of course I will love it, okay?" Kai ta jinjina masa nan ya ce, "Of course I will love it." Dagowa tana yi masa murmushi kafin ta ce, "Alright, zan haɗa maka shi zuwa anjima ko gobe." Kai ya jinjina mata kawai kafin ta ce, "Ni zan wuce, bye," kawai ya iya faɗi kamun kuma ta fice daga cikin ɗaki yana binta da kallo. Idanu ya lumshe yana komawa ya zauna kan couch ɗin yana kuma cije baki. Ɗan ƙaramin tsaki ya ja, don kuwa ya ga ta fara shige gonarsa da yawa. Dole ne ya taka mata birki tun kafin ta zaci shi ma son ta yake ya sa yake barin ta take rabarsa, alhalin shi kawai tausayinta yake ji kurum. Bayan ya gama fira da grandma ya koma part nasa inda shi da kayakinsa ya yi kafin kuma ya bi lafiyar gadonsa. Washe gari ƙarfe 8 na safe ya gama shirinsa, don haka part ɗin grandma kawai ya wuce don yi mata sallama. Sosai grandma ta sha kuka ganin fa da gaskiyar tafiyar zai yi ya sanya ta cewa ta canja ra'ayi akan cewar babu inda zai je shi. Sai da ya rarrashe ta sosai tukuna kafin ta kwantar da hankalinta. Da kanta ta raka su part ɗin mai martaba don yi masa sallama. A cikin fada ya same shi zaune akan throne nasu kamar kullum, da manyan mutane su ma a zazzaune. Hango grandma da Ziyad ne ya sanya shi miƙewa tsaye daga kan throne ɗin nasa yana tako 'yar matattakalar da aka yi wurin ya sauko. Gaisuwar mutunci suka yi da grandma ɗin kafin ya maida dubansa kan Ziyad da ke kallon sa yana yi masa murmushi. Da murmusa shi ma Ziyad ɗin yayi yana kuma haɗe fuska lokaci guda. "Boy ya zo ya yi maka sallamar tafiyar tasa ta yau ne." Da mamaki mai martaba ke kallon su kafin ya ce, "Tafiya? Kwarai kuwa, bai sanar da kai bane?" Cewar grandma. Kallon sa sarki ya kafin ya ce, "Tabbas ya sanar da ni." Dagowa Ziyad yana kallon sa kafin grandma ɗin ta ce, "Ai yau ce tafiyar tasa. Watanni 2 kawai zai iya dawo. Na san kai ma ba ƙaramin tashin hankali ka shiga da ya sanar da kai hakan ba. Amma ya muka iya tunda harkar kasuwancin sa ce za ta kai shi." Sosai yana jin fuskar mai martaba ya canza da jin abin da grandma ɗin ke faɗi cewa Ziyad zai yi tafiya har ma ya yi watanni 2, alhalin bai sanar da shi hakan ba. Murmushi mai martaba ya kakalo ya ce, "Haka ne." Kallon Ziyad ya ce, "Allah ya kai ka lafiya, dawo da kai lafiya. Ina so ka manta da dukkanin abin da ya faru a baya, ka ɗauka nan ɗin gidanka ne, sannan kuma baka da inda ya fi shi. Ka dawo lafiya ɗana," cewar mai martaba yana ɗaura hannunsa akan kafaɗin Ziyad ɗin. Karo na farko kenan da ya ji mahaifin nasa ya bashi tausayi, don haka murmushi kawai ya tare da jinjina kai kafin kuma ya rungume shi. Sosai mai martaba ya cika da farin ciki, don kuwa bai tsammaci zuwan wannan rungumar ba. Bubbuga bayan Ziyad ɗin yana kuma murmushi kafin ya ce, "Allah ya maka albarka." Dagowa Ziyad ya ce, "I promise you zan dawo." Duk murmushi suka yi kafin kuma ya kama hannun grandma ɗaya ce, "Grandma, jirgi na ƙarfe 10 zai daga, I should be going." Kai ta jinjina masa tana rungume Tana rungume shi kafin kuma ta ɗago tana bashi sumbata a forehead, ta ce kuma, "Mu je." Kallon mahaifin nasa ya sake yi, dan murmusa masa ya kafin kuma ya kama hannun grandma ɗin suka fice daga fadar. Da kallo mai martaba ya bi su har suka fice kafin kuma ya sanya hannu ya goge 'yar siririyan hawayen da ta zubo masa, yana juya koma kan throne ɗinsa ya zauna. Yazid, Sadiq, grandma kuma da Ziyad ɗin ne tsaye a gaban wasu dankara dankaran motocin na a zo a gani, da alama duk rakiya za su yi masa. "What are we waiting for? Ba cewa kai tan jirgin ka zai tashi ba?" cewar Sadiq. Kallon agogon hannunsa Ziyad ɗin ya ce, "She must be on her way." "Who?" Duka suka haɗa baki wurin faɗa. Hangota da yayi ne tana zuwa zuwa ne ya sa shi faɗin, "There she is." Duk mai da dubansu suka yi gun Jalila da ke zuwa tana ɗan sauri, hannunta rike da silver lunch box, tana ƙarasuwa gurin. "Ku gafarce ni, na yi latti." "Oh, come on, mu je, kada su mu sa shi ya rasa jirgin," cewar grandma. Duk buɗe ƙofar aka yi musu suka shige. Ziyad da bai shiga bane ya juyo yana kallon Jalila da ke tsaye tana kallon sa, ya ce, "Aren't you going?" Kai ta girgiza masa kafin kuma ta miƙa masa box ɗin tare da, "Here, abinda ne maka alƙawari ne. I just hope zaka ji daɗin shi." Kallon ta yake kafin kuma ya sanya hannunsa ya amsa, ya ce, "I appreciate it." Dan murmusa kawai ta tana controlling hawayen da ke son kawo mata. "Are you going to cry?" ya faɗa yana kallon ta. Saurin girgiza masa kai ta tana kuma sunkuyar da kai ƙasa. "Me zai hana a ƙarasa tattauna dukkanin abin da ake son faɗa a waya?" cewar grandma ɗin cikin ɗagun murya. Duk dariya Sadiq ɗin suka yi. Kallon ta Jalila Ziyad ce ya ce, "Bye." Ɗagowa ta tana kallon sa da idanunta da suka cika tab da kwalla. Shiga motar yayi inda aka mai da murfin aka rufe. Sai da matar ta ga ficewar motar daga area wurin kafin ta juya cikin sanyin jiki ta koma gida. "What do you mean na ƙara trying? That boy almost got me killing a wannan ranar. I wonder me ya sanya ma na kasa samun nasarar ganin bayansa bayan yanzu. Abin da ya fi bani mamaki yake kuma ɗaure man kai bai wuce yadda aka yi ya fahimci ni ce wannan magen ba." Dariya bokan nata ya sanya kafin ya tsagaita ya ce, "I warn you, did not I? Muddin kika takura wa kanki na cewa sai kin ga bayan Yarima Ziyad, to tabbas za ki iya aikata babban kuskuren da zai kai ki ga kashe Yarima Yazid maimakon shi. Amma ke ce kika tilasta ni, kuma bani da wata hanyar da ta wuce wannan da na faɗa miki. Muddin kika samu kika cije sa, to tabbas gubar da ke jikin haƙorin kulliyar za ta yaɗu zuwa can cikin zuciyarsa ne. A haka zai ta fama har lokacin sa yayi. Amma kin kasa haka. Kaɗan daga cikin alamun da zaki taɓa ba za ki taɓa nasara a kansa ba kenan." Sosai zuciyar Sarauniya Hafiza ya cika da mugun ɓacin ran nan. Ta ce, "Tabbas sai na yi nasara a kansa tamkar yadda na yi akan uwarsa. Ni Hafiza ban taɓa cin burin aiwatar da abu kuma abin ya zo ya gagare ni ba. Tabbas sai na baka kunya gurin aiwatar da ƙudurina tare da cimma burina akan Ziyad. Wannan alƙawari ne na ɗauka." Ta faɗa hakan in a serious tone, tana kuma zaro idanu cike da muguwar ƙiyayya. Dariya boka ya fashe da shi ya ce, "Kada ki ce ban gargaɗe ki ba, ya ke sarauniyata." Mugun kallo ta wurga masa kafin ta ce, "Ka iya bakinka. Kai kanka ka san gaban wacce kake, kana kuma ɗaukar raina bana kuma ɗaukar raina hankali da zancen banza." Shiru bokan ya yana mai zazzara idanun shi. "Ka jira ka gani, za ka ga yadda ake yin ta. Ya bar ƙasar yau. How on earth dan zan samu damar cika burina a kansa? Who knows ma yaushe zai dawo, ko ma ba zai sake dawowa ba." Murmushi gayan ya ce, "Anti, me na wani damuwa dan Ziyad ya bar ƙasar? Amin ba gani ba, me ba zan iya miki ba wanda shi zai miki?" Wani irin mugun kallo ta watsa masa ta ce, "Kai, ka kalli kanka da kyau, ragon banza, yi ɗaya sai ka ce ka gaji. Har me abin sha'awa a jikinka? Manage kawai nake yi da kai saboda babu yadda na iya ne. But Ziyad, kai kanka kasa dole he must be different from all men. Surar jikinsa kadai ya isa ya zautar da mace, balle kuma a je ga how good he tastes in bed." Kishi fal cike a cikin zuciyar sauran ya ce, "Na ji yana da kyawun fuska da na jiki, but how sure are you cewa zai iya biya mace buƙata bayan ba taɓa gwada shi kikai ba?" Kallonsa ta ce, "Lafiyayyen namiji kallo ɗaya nake masa na gane cewa shi ɗin lafiyayye ne. Ka bar cika ni da surutun banza, ka yi tunanin yadda za mu samu mafita." Ba da fuska saurayin ya kafin ya ce, "Wai tukun Kin ma san wani abu kuwa? Menene shi? Yarinyar nan Jalila, na fahimci son Ziyad take, sabida inda jiya sau biyu kenan ina ganin shigarta part ɗinsa, and I saw him rungume da ita jiya. Seems like ma sun fara soyayyan ma, don kuwa yau da zai tafi har gift ta bashi ta yi masa cikin lunch box. Tun da ya fara magana Sarauniya Nasiba ke zaro manyan idanunta kamar za su faɗo ƙasa. Kai wani irin mahaukaci ne da ƙiƙi? Me yasa ya baka sanar da ni wannan batun ba sai yau? Daga kafaɗar sai ya ce, "Well, ai gashi yanzu na faɗa miki. Hope za ki bani tukuici da wannan labarin da na kawo miki." Yana faɗan haka yana lashe baki. Wani irin azababban mari ta ɗauke shi da shi, ta ce, "A wannan mummunan labarin kake son na baka tukuici? Ka yi wa kanka, ka yi wa kanka. Ka tashi ka fice ka bani guri yanzu nan tun kafin raina ya da ɓaci." Tashi yayi cike da mugun fusata yana niyyar ficewa. Ta ce, "Suhal." Dakatawa ya juyo yana kallon ta kafin ta ce, "Ina son ka tabbatar min da gaskiyar zancen Jalila, son Ziyad take ko kuwa? Idan ma zai yiwu, ka bibiyi Yazid ko abokinsa Sadiq, ka yi dukkanin yadda za ka yi na samo mini report ɗin cewa shi Ziyad ɗin na son ta ko kuwa. Idan kai mini hakan, to tabbas kana da tukuici mai girma." Murmushi ya kafin ya jinjina kansa yana ficewa. "Oh Jalila darling, me kuma kike ƙoƙarin sanya kanki ciki yanzu? Kika shiga gona ta, dan me kike tunanin zai faru da ke? Why don't you just wait a matsayin that decent girl da na san ki? Ba zan so illatar da innocent ƙaramar yarinya kamar ki ba." Ta faɗi hakan ne cikin haɗewar fuskarta. To masu sauraro, duka ina ga bari in dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.